أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف، حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Alfurqan, wanda ke a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 9 da watan 10, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 29 da watan 4, shekara ta 2023, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane mako kan dan mu tai hutu na Ramadan. Kuma Allah ya dawo da mu lahiya bayan mun ƙarike watan Ramadan. Muna addu'a ta alkhairi, Allah ya karɓi ayyukan da muka yi a cikin wannan wata da ya gabata mai albarka. Muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 242. Wannan majalisi namu shine majalisi na 50 a cikin wannan sura mai albarka ta cikin Suratul Baqara. Kamar yadda aka sani, wannan tafsiri ana kama sa a kowace rana ta Lahadi daga ƙarhe 10 zuwa 11 a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa gomiya 99.5 a wannan gari mai albarka, garin Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa ma dukiyarsu albarka. Kan don mu shiga a cikin tafsirin mu na yau, akwai ɗan uwa babban malami, limami na masallacin Darul Hadis, wato ɗan uwa Malam Isa Abubakar, wanda zai ja hankalinmu game da abubuwa wanda suke da alaƙa da rayuwa da kuma yadda ya kamata a ce mun kama jiki domin yin ayyuka na alkhairi ko da ko bayan Ramadan ya wuce, da kuma shawarwarin da zai ba mu. Za mu saurare sa insha Allah, daga nan mu dawo a cikin tafsirinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu tarin albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan a wannan rana mai tarin albarka ta Asabar, a wannan majalisi mai karanci mai cike da alkhairi da kuma albarka na tafsirin Alqur'ani mai girma. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wannan majalisin albarka, ko mu ce Allah ya ƙara masa albarka, domin duk inda ake karanta Alƙur'ani mai girma ake ƙoƙarin fassara sa, to wannan ka sani ko baka sani ba, ba shakka huri ne wanda yake tattare da alkhairi da kuma albarka. Sai da mu yi fatan Allah subhanahu wataala ya tattara mu a cikin wannan albarkar da kuma sanya mu dace a wannan rayuwa. Bisa gayyata ta dan uwa Malam Yaqub, hafizahullahu wa ra'ah wa amaddahu Allah bi sihhatin wa afiyah wa barakallahu fi umrihi wa zadahu Allah ilman wa tawadi'an wa fiqha, muka halarci wannan majalisin na tafsiri domin soma ko komawa karatu bayan hutun takaitaccen lokaci da aka je na watan Ramadan, wanda ba hutawa aka yi ba, an yi abubuwa wanda an bugu a cikin watan Ramadan, amma malam ya samu jara'a da kuma ta dawo a yi ci gaba da karatu, wanda ire-ire na da ni kaina kasala ta kawo mun kasa komawa. To muna wa malam addu'a, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Wannan aikin da aka ɗauko a dage a ci gaba, alkhairin duniya da alkiyama yana tattare da karatu. Man arada ad-dunya fa alayhi bil ilmi, wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilm, wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilm, li'anna al-ilma miftahul hayat. Duk wanda yake son ya samu rayuwar duniya, inda so kake ka more a duniya, to ba ta samuwa da wanda bai yi karatu ba, dole sai an yi karatu. Sannan kuma idan lahiran kake da buƙata, ka mutu ka shiga aljanna, to jahili baya da rabo a cikin aljanna. Idan kuma kana son ka hada duniya da alkiyama, ka more a duniya kuma ka je alkiyama ka more, to kai ƙoƙari ka zamanto cikin masu neman ilimi, domin ilimi shine mabudin rayuwa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma mafi abun ban shawa har yau, babban al'amari shine kasancewar majalis mu gaba mafi yawa cewa matasa mu muka fi yawa a cikin wannan majalis. Fahani allana, wannan abun ai muna barka ne, kuma abu ne wanda ya kamata mu ja hankalin juna akan cewa akwai buƙatar mu sa ikhlasi a cikin al'amarin da muke yi, domin aikin alkhairi da kuma aikin da Allah ya shar'anta ya ce kai, to ana samun dacewa ne da lada a wajen Allah idan an yi sanya ikhlasi a ciki. Bani subhanahu wataala baya dubin fuskar wayar suke yin aiki, yana dubin zuciya ce, da wace zuciya aka gabatar da aikin da ake gabatarwa. Ashe mu sanya a ranmu cewa mun zo karatu ne ko majalisi sauraron tafsiri ba dan kuma ba, sai dan mu yi karatu kuma mu taimaki rayuwar mu da ƴan uwanmu baki ɗaya. Domin shi ilimi abu na fari, idan ka karanta, to kai ƙoƙari kai ya zamanto ka tabbaka abin da kake karatu ko kake ji, domin duk abin da zaka saurara a cikin karatu, to baka da hujja gaban Allah subhanahu wataala idan aka kama ka da abun ka aikata. Ashe mu aikata, sada kuma mu yi ƙoƙari mu zamanto jakadodin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a cikin al'umma. Wanda babban abin da ya kamata mu maida ma hankali, musamman mu ɗaliban ilimi, shine tsakani da Allah akwai wata mas'ala da take ta abukuwa wanda abun ba kyawun kalla, shine ɗabi'un sun sha bamban da abun da muke karantawa. To in har muna son rayuwa ta yi albarka, kuma karatun da ake yi Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka, sannan kuma a samu dacewa da sa'ada ta addarai da duniya da alkiyama, to dole ya kasance akhlaquna su kasance akhlaqin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta yake so ya gamu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ai wanda Aisha aka tambaya akan dabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dabi'u halayen Annabi suke? Tace kana khulquhul Qur'an. Dabi'un manzon Allah gaba ɗaya alqur'ani ne. Idan kana son ka gane manzon Allah, to karanta alqur'ani. Ma'ana duk abin da ya zamanto na umarni yana ƙoƙari ya bi, duk abin da aka hana kuma yana kasancewa mai hanuwa akan wannan abun. To wannan abun muke fama da shi a cikin al'umma, ɗaliban ilimi ɗabi'unmu suna shan bamban da karatunmu. To wannan fa mu yi hadari, watan kamar muna gurbata da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda da yawa wasu kamar kai ɗalibin ilimi a cikin al'umma, to miruwar ne, madubi ne, ana kalla da kai abu sai a ce wani ɗalibin ilimi ne ya shi yayi kaza. Ashe dole sai kai taka tsantsar, kuma kasancewa kai fa wakilin Annabi ne a cikin al'umma da kake rayuwa. Kamar a inda ya zo a wannan kujerar da malai yake zaune, yana zaune a kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ta hanyar karantarwa da ilmantarwa, ba ta hanyar matsayi ba, ta hanyar karantarwa Da ilmantarwa, saboda aikin annabi gaba ɗaya shine karantarwa da ilmantarwa. Ashe duk wanda zai zo ya karantar ya ilmantar, to ya doki tafar ya zauna ne a kujerar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan ta, sannan kuma dabi'unka su yi kai su yi koyi da dabi'un annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da aka jan ku kunne na farko shine mu sanya ikhlasi cikin duk abin da za mu yi, sannan kuma mu dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu. Kai da kake zawwa karatu, ba dubaraka ba ne, ba iyawarka ba ne, a zalika fadlullahi alayka, falalar Allah ce akan ka. Akwai wanda tun kakin ahika suna ta rayuwa amma ba sa iya zawwa wannan wajen su zauna su tsari karatu, saboda Allah bai sanya musu haddi a rayuwa a cikin wannan ɓangaren. To kai da Allah ya sanya ma haddi, to kawa Allah subhanahu wataala godiya, kuma ka roki Allah ya tabbatar da kai akai, sannan kuma kawa ƴan uwanka waɗanda ba sa zawwa addu'a. Sannan kuma wani alkhairi da ya kamata kowanne mu ya shuka wa kansa shine kai ƙoƙari cikin ƴan uwa da kuke mu'amala da su ta rayuwa, alal aqall ko da mutum guda ne kai sanadiyar tahiyar shi makaranta, kai sanadiyar zawa halarta majalis ilmiya. Wannan zai sanya duk in ya zo aka ba sa lada, kai ma sai an baka irin abin da aka ba sa. Idan aka yi karatu ya gane ya je karanta, za a baka duk abin da zai yi da wannan karatun. To kada ka mishi a cikin wannan zawar tasa. Da ka kar mu zamanto alkhairin mun takaita sa akan mu, ya zamanto muna takwataita ma ƴan uwa abokan rayuwa, waton a haraka ta karatu da ilimi, su ji shauki har su zuma su fantsama cikin wannan harakar, sai a yi a dace, a gudu tare, a tsira tare. Sannan kuma abu na uku shine mu kasance a koda yaushe wato masu son junanmu dan Allah subhanahu wataala. Wannan gabar mai muhimmanci ne. Ana son ɗaliban ilimi su zamanto wa ƴan uwa ƴan uwan juna ne, ba ɗalibi duka masu imani haka Allah ya siffanta su cewa masu imani ƴan uwan juna ne. To tunda haka ne, ashe akwai buƙatar mu zamanto muna son junanmu, mu dinga sakan ma junanmu fuska, sannan kuma mu dinga wa junanmu addu'a a ɓoye. Wannan gabar ta da muhimmanci kware da gaske, ka dinga nuna wa dan uwanka soyayya, sannan kuma ka dinga roƙa masa Allah subhanahu wataala. Allah yake wakilta mala'ika na musamman kai ba ya dinga maka addu'a. Sai kuma abu na ƙarshe, ƴan uwa, abu na ƙarshe, wannan rayuwar da muke ciki, musan cewa ba ta da tabbaci, ba ta da tabbata, ba ta da garanti a zamantakewa wannan rayuwar. Ashe tunda haka nan ne rayuwar ba ta da ba wanda aka sanya ma zama a duniya ya tabbatu, to akwai buƙatuwar kowannen mu ya san menene manufarsa a rayuwa, me ka fuskanta, me kake yi a duniyar nan. Ya kamata kowa ya san menene manufarsa a wannan rayuwa. Kaka zauna kana tafiya baka da manufa, baka da hadafi. Me kake so ka cimma a wannan rayuwar? A bakin karatu ne, me kake so ka karanta? Wani littafi kake so ka kai ƙarshen sa? A ɓangaren rayuwa ne, me kake so ka cimma? Yana da muhimmanci kore da gaske. Kuma wallahi kun ga wannan rayuwar, karatu bashi dole sai da sana'a. Kad wanda ya zauna baya da aikin yi. Mu dinga tashi zuwa karatu, kuma mu dinga neman sana'ar da za mu kare mutuncin kanmu, musamman irin wannan bi'a da muke rayuwa a ciki. A irin wannan bi'ar, musamman yadda na santawa tsakani da Allah, dalibin ilimi in baka da sana'ar yi ko, to sunanka kaskantacce, walakantacce a cikin al'umma. Ya zaman to ka da sana'a, dan wani fa littafi zaka ce ya saya maka, amma fa sai ya ga maka abin da ranka zai ɓaci. Amma in Allah ya taimake ka da abin da zaka yi, zaka kare mutuncin kanka, da kuma ka kare da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne baki ɗaya. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya datar da mu, ya sanya albarka a rayuwarmu da zuriyarmu da karatunmu. Allah subhanahu wataala ya karfafe mu baki ɗaya, ya sanya wa wannan majalisin albarka. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya ilmantar da mu abin da za ya amfanar da mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi mai albarka, mai amfani. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan alqur'ani ya zamanto mai ceton mu a ranar tashin alkiyama. Jama'a, mu mai da hankali game da alqur'ani. Ba abu mafi girma, mafi muhimmanci da ya kamata mutun ya koya, ya mai da hankali, ka goge, ka zamanto ƙwararre a cikin kuma alqur'ani mai girma. Abin mamaki da ƴan uwa, kaga mutun ya ƙware a kasuwanci kaza, zai iya sarrafa miliyan ta zan miliyan 3, amma idan ka ba sa alqur'ani ya karanta kashi, ba zai iya karantawa ba. Wannan yayi asarar duniya da alkiyama. Duk abun, duk sirrin rayuwar gaba ɗaya, sirrin duniyar gaba ɗaya, wallahi yana cikin alqur'ani mai girma. Sannan kuma shi sirrin qur'ani gaba ɗaya, to Fatiha gaba ɗaya ta tattara alqur'anin baki ɗaya. Shi da ka mu mai da hankali ga alqur'ani, mu zamanto muna tadabburi, kuma mu dinga sanya lura, ba a karanta ko abu ce, a'a, mu dinga hararo ma'anar. Ai da Allah ya ce afala yatadabbaruna, wannan yatadabbaruna tun akwai magana a ciki. Yatadabbaruna ana son ka zauna kai kadai Ka ɗauki ɗaya daga cikin ayatullahi subhanahu wataala, ko al'aya kauniya ko kuma al'aya qur'aniya, ka hararo abin da ke cikin ma'ana. Wannan shi ake da buƙata. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya albarka. Muna wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wataala da muke taruwa a haka, to Allah ya tara mu a aljanna firdausi tare da jakada gogagge, shugaban masu fassara alqur'ani na duniya, annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban alarammomi baki ɗaya, shugaban masana fiqh da hadisi baki ɗaya, da kuma luga da fasaha ta yare. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da shi a ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wataala, kuma mu dace da zama cikin aljanna da maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa khairul kalami ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu rayuwa albarka, Allah ya sa ma iyalai albarka, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Muna godiya sosai da wannan ja hankalin da aka muna, da nasihohin da aka yi, da kuma amsa gayyata da aka yi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ba abin da za mu ce sai dai godiya. Wannan majalisin na godiya ƙwarai da halartar da aka yi a wannan wurin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida ku gida lahiya. Za mu tashi kamar yadda muka ce a cikin Suratul Baqara, darasin mu na 50, aya ta 242, tare da ɗan uwa Alaramma Malam Rabu kuma ango. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am, Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna aksara an-nasi la yashkurun. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, ila alladhina kharaju min diyarihim, zuwa ga waɗannan da suka fita daga gidaddajinsu, wa hum ulufun, alhali sun kasance su dubai, hadaral maut, wai don jin tsoron mutuwa. Faqala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce da su gabaki ɗaya ku mutu, summa ahyahum, bayan kuma sun mutu sai Allah ya rayar da su. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, lazu fadlin ala nasi, ma'abuci falalana akan mutane, walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mahi yawan mutane ba su godiya akan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya musu. A wannan kalma ta alamtara ta zo a cikin Alkur'ani wurare daban-daban, hauri 31 ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Ta fara a wannan wurin alamtara ilal ladina kharaju min diyarihim, ta cike a cikin Suratul Fil, Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wannan kalma Imam al-Alusi a cikin tafsirin sa Ruhul Ma'ani yake cewa kandan shi Ibn Jarir Tabari a cikin nasa tafsiri sun kace gabaki ɗaya wannan kalma tana zawwa ne a matsayi na tuntuntuni na zuciya, ko kuma tana zawwa ta ba da mamaki akan wani abu, ko kuma ta tabbatar da wani abu wanda dama ka riga ka san shi, amma tare da ba da mamaki. Kisa duk inda ta zo tana nuna akwai ban mamaki a cikin labarin da za a baka. Alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim, za mu gani akwai ban mamaki a cikin wannan labarin wannan mutanen. Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla walau sha'a laj'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila, wannan ma akwai abin mamaki. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, shi ma akwai abin mamaki a ciki har zuwa ƙarshe. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shi ma labari na wanda yake da ban mamaki. To waɗannan alam tara idan ta zo a cikin Qur'ani, kuma duk inda kalmar wannan alam ta zo to tana ta'adi ne ga tara. Alam tara, alam tara, alam tara, haka zaka ganin ta a cikin Alqur'ani tana maimaituwa hauri 31. Allah madaukakin sarki yake cewa alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim, shin ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ba za ka yi dubi ba, shin baka san ba waɗannan da suka fita min diyarihim, daga gidaddajinsu, wa hum ulufun, suna su dubbai dubaye kenan, hazaral maut, sun fita ne don jin tsoron mutuwa. Malaman tafsiri sun kai sun kawo akan tantance su wane ne suka fita daga gidajensu don jin tsoron mutuwa, kuma me ya fitar da su akan gidajensu. A malamai tun daga Ibn Jarir Tabari wanda ya fara ka wannan matsala, Imam Al-Hafiz Ibn Kasir ya sake maimaita ta, kandan shi Imam Al-Qurtubi ya ambata a cikin Al-Jami' Ahkam Al-Qur'an cewa wasu mutane ne na wata alƙarya a zamani na Bani Isra'ila waɗanda suka fito daga garinsu saboda jin tsoron mutuwa, kamar yadda Allah ya ce, saboda ana annoba a cikin wannan garinsu. Annoba ta faru sosai sosai a cikin wannan garin nasu, yasa suka yi tawaga ɗaya suka ce to za su fita su bar wannan garin nasu dan da mutuwa ta same su, saboda ana ta mace-mace a cikin wannan garin. Kun ga dai sun fito ne domin guje ma mutuwa. To wannan mutanen gabaki ɗaya bayan sun fito, to sai Allah Maɗaukakin sarki yasa sun zo wani waje wanda yake mai girma, sai Allah ya umarci mala'iku guda biyu. Mala'ika na farko ya kamo inda suke gabaki ɗaya ya tallaba sa sama, mala'ika ɗaya shi kuma ya musu tsawa, duk gabaki ɗayansu suka mutu. Kun ga dai abin da suke gudu kuma gashi ya cin musu. Wannan ita ce ruwaya ta farko a cikin wannan kalma ta alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut. Imam al-Qurtubi bayan ya kawo wannan ruwaya da kuma sauran malaman da muka ambata na tafsiri, ya sake ka ruwaya ta biyu cewa waɗannan mutanen da suka fita daga gidaddajinsu, abin da yasa suka fita shine saboda an wajabta musu jihadi ta harshen annabinsu Hazqil. Wannan annabin nasu shi ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku hita jihadi, ya wajabta muku tafiya jihadi domin ku ɗaukakar da kalmar Allah. Sannan kuma wannan jihadin da za ku iya tafiya, kun ga ana iya a rasa rai ciki. Su kuma suka ga kai lalle ba su shirya mutuwa ba, bari su yi tawaga guda su fita su bar gari kan dan ma a fara hita wannan jihadi. Suna fita daga cikin wannan garin nasu, suna barin wannan garin gaba ɗaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu mutu, duk gabaki ɗaya ku mutu. Imamu da haka ya kawo wannan ruwaya. Wannan kuma annabin nasu shi ya biyo yayi addu'a ta Allah Maɗaukakin sarki ya raya su. To wannan ita ce magana ta biyu, kuma ayar da za ta zuwa gaba, wa qatilu fi sabilillah, shi yake nuna cewa lalle waɗannan mutanen abin da yasa suka fito daga gidaddajin su su ne so tsoron da su tai jihadi a kashe su. To wannan shine abin da malamai suka rinjayar game da wannan, game da asbabun nuzul na wannan aya da kuma abin da ya faru har Allah ya ba da wannan labari a cikin Alqur'ani. Amma Ibn Atiya a cikin littafin sana tafsiri Al-Muharrar Al-Wajiz fi tafsir Al-Qur'an Al-Aziz yake cewa gabaki ɗayan waɗannan kisoshin da aka kawo, imma waɗanda suka fita daga cikin garinsu don jin tsoron annoba saboda ana ta mutuwa su kuma ba su son mutuwa, imma an wajabta musu jihadi na ba su son su jihadi don da su mutu yasa suka fita. Yace duka babu wani hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai labaru ne aka ba da, in sun tabbata to shikenan, in kun ba su tabbata ba dama dai ba su tabbata daga fiyayyen halitta. Sai dai yake cewa Allah dai ya ba mu labarin cewa wasu mutane ne ga sunan ka kalle su, sun fita daga gidaddajinsu su dubaye su yawa don jin tsoron mutuwa, kuma wannan mutuwar da suke jin tsoron ta bayan sun fita sai Allah ya ce musu mutu, kuma duk gaba ɗaya sai suka mutu, sannan kuma Allah ya raya su. Kaga dai jin tsoron mutuwa bai hana su mutu ba. To wannan shine abun da Imam Ibn Atiya yake ambatawa game da wannan abun, saboda ya ce su san cewa mutuwa ga hannun Allah take, in ma can suke a inda suke mutuwa ta zo musu to za ta zo musu ne in lokacin su yayi, in ma sun fito zan shin tsoron mutuwa daga gidaddajin su to Allah madaukakin sarki yana iya ya sa su mutu kamar yadda ya musu. Dan haka dan su gane cewa lalle da rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke, kuma in ya ga dama ya kashe ka zai iya kashe ka, kuma in ya ga dama ya raya ka zai iya ya raya ka. Allah madaukakin sarki sai ya ce wa hum ulufun, alhalin kasancewa su suna dubbai dubaye, alf dubu, nan kuma ulufu dubaye. Malamai suka ce to su nawa na? Wasu malamai suka ta akan cewa su 13,000 na. Abdullahi bin Abbas yake cewa su 4,000 na.
Amma babu inda aka nassanto cewa su nawa na. Alƙur'ani dai ya nuna mana cewa wannan mutanen hum ulufun, su da yawa ne. Suka fito daga gidaddajinsu don jin tsoron mutuwa. To Allah sai yake cewa faqala lahumullahu, sai Allah madaukakin sarki ya ce da su mutu, ku mutu kawai. Kuma dama inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqulu lahu kun fayakun. Shikenan kuma duka sai suka mutu waɗannan mutanen su dubbai. Summa ahyahum, daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya rayar da su. Imam Zamakhshari a cikin tafsirin sa Al-Kashafa yake cewa wannan ya saba ma mutuwa ta al'ada da ake ganin doki ɗaiɗai. Nan duk gabaki ɗansu na suka mutu, saboda a nuna maka rayuwa da mutuwa yana ga hannun Allah, kuma mashi'ar Allah tana iya abukuwa da Allah ya ce abu ya kasance kawai zai kasance. Imma Ubangiji ya turo mala'ika ya musu tsawa duk su mutu, waye ai Allah ya sa mala'ika yayi. Wata aya aka ce qul yatawaffakum malakul mautul ladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa shi yake ɗauka rayuka. Wata kuma aya Allah ya ce shine Allahu ya tawaffal anfusa hina mota, Allah shi yake ɗaukar rayuka lokacin bacin su. To wannan kaya ta an ce mala'iku suke yi, nan kuma an ce Allah yake yi, Allah ya ce shi yake. To babu cin karo tsakaninsu, saboda shi yake umarni kuma ai. Kamar wani na yayi aiki, sai shugaba ya zaka ya ce mu muka muku kaza, mu muka muku tituna, muka muku ɗakuna, muka muku makarantu, kuma bai taɓa ɗauka ko da helo ba ya kwaɓa rere, amma ya ce su suka yi. Wannan yana nuna cewa in ka ba da umarni aka yi, kamar ma kai ne ka yi wannan abun. To shine na Allah yake cewa faqala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce musu su mutu gabaki ɗaya. Shine Az-Zamakhshari yake cewa kaga wannan mutuwar ta saba ma al'ada, da a nuna maka mutuwa da rayuwa tana ga hannun Allah madaukakin sarki. Sannan kuma ya ce idan mai tambaya yayi tambaya cewa waɗannan fa kamar mutuwa biyu suka yi, kuma an hukunta ma mutane mutuwa ɗaya na, duk wanda ya mutuwa ɗaya babu wanda kuma zai sakewa sai kuma ranar tashin kiyama bayan an tada shi kuma kage shikenan sai rayuwa ta jin daɗi har abada, Allah ya sa muna ciki, ko kuma kaskanci na har abada, Allah ya sa babu mu ciki. Amma waɗannan mutanen Allah ya madaukakin sarki ya ce mutu summa ahyahum, sannan aka rayar da su. Shine Imam Zamakhshari yake cewa wannan kashewar da aka musu ta uquba ce. Sannan Imam Shankiti a cikin tafsirinsa shi ma ya nassanta cewa mutuwa wadda za a yi ma mutum domin a masa uquba, to ita Allah yana iya tayar da shi har zuwa ajalinsa na ƙarshe ya zo. Idan wannan ajalin nasa na ƙarshe ya zo ya mutu, to babu zancen ya tashi kuma, shikenan mutuwa ce ta har abada. Ina za mu gane haka? Mun karanto a aya da ta gabata inda Allah yake cewa summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, a magana ta bani Isra'il. Allah ya ce sannan muka tayar da ku bayan kun mutu saboda ku gode ma Allah da ni'imar da ya yi muku. To wannan mutuwar da aka yi ta ko da bani Isra'il ko kuma a nan wahum a nike sunan shi da aka ce mutu, to yana nuna mutuwa ce wadda ba ta har abada ba, a'a, ta ukuba ce Allah ya musu saboda sun tsere ma wani abu wanda kuma ba makawa dole sai ya ci musu. Kenan shi kenan ta ukuba ce aka musu da aka kashe su. Kuma duk wanda ya mutu ya tashi, to shi ya san zahin da ke da kwai cikin mutuwa. Amma cikin asani da da malamai suka na tafsiri cewa waɗannan mutanen bayan an rayar da su, to sun ta gumi na mutuwa ko ɗanɗano na mutuwa, kana jin shi ga jikinsu, kana jin iskan mutuwa ga jikinsu, saboda har yanzu wannan raɗaɗin na mutuwa yana fita a jikinsu. Saboda mutuwa yadda take, wani dama sai ya ga wani abu na tsoro sannan yake kama jikinsa ya yi ibada da kyawu. To wannan shi kaga su sun ga mutuwa, kaga gobe ba su sake tsere kewa su baro garin su dan jin tsoron mutuwa, saboda wannan mutuwa ta cin musu. To wannan shine malam Zamakhshari yake cewa lalle wannan ukuba ce Allah ya musu ya kashe su saboda sun tsere kema imma jihadi ko kuma sun tsere kema annoba. Kamar yadda muka sani ga sunna ta fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan annoba, yayin da annoba ta faru a cikin gari ake ta mutuwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suke cikin garin su ga su fita, amma kuma wanda babu su cikin garin su ma ga su shiga. Dan ka ce bari ka tai ka shiga cikin garin da ake annoba ana ta mutuwa, shi kuma wanda ke ciki gayyace shi kuma ya hita.
Dan jin tsoron mutuwa. Sannan kuma duk wanda yake cikin garin da annoba ta zo har ya mutu a wannan annoba, to ya mutu yana shahidi. In dai musulmi na ya mutu a cikin wata annoba da aka yi, to ya mutu yana shahidi. To kuma kun ga babu wani mataki na mutuwa wanda yake da ƙarfi a addini kan mutum ya mutu yana shahidi. Kisa duk wani gwagwarmayar da mutum kai kawai dan ya mutu yana shahidi ne. To wannan shahidin da zai mutu a lokacin da ake cikin yaƙi, to shi na ba a ma wanka, ba a ma sallah, ake tufe, ake binne shi da tufafin da ya mutu a cikin su. Amma kuma shahidi wanda ya mutu kamar wurin annoba, ko wani ciwon ciki ya kashe sa, ko wanda ruwa suka haɗe sa ya mutu, ko wanda gobara ta kama, ko wanda gina ta taushe shi, wannan shahidi ne. Kamar ko kuma wanda ta mutu lokacin da take naƙuda wurin haifuwa, wannan duka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa shahidai na, amma ana musu wanka, ana musu sa musu likafani, sannan a turbuɗe su kamar yadda ake turbuɗe kowa da kowa. Wanda yake ƙara nuna maka cewa ashe annoba, sunna ta nuna mana cewa in kana cikin gari ba za ka fita ba, in kun baka ciki ba za ka shigo ba. An gane ko? Wannan shine abin da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fa'idantar da mu. Sannan kuma maqsudin wannan aya, kamar yadda Imam Ibn Ashur yake cewa a cikin At-Tahrir wa Tanwir, tafsirin sa kenan, shine wa'azi ne ga musulmai wanda wani abu zai iya faruwa ko na annoba a cikin gari, ko kuma na cewa a tai jihadi, ka ce bari ka fita saboda tsoro. To tsoron mutuwa da za ka yi ka fita bai hana mutuwa ta cin maka. Sannan kuma tsoron bala'i ya same ka bai hana wannan bala'i ya kumce maka, saboda duk yadda ka yi bala'in zai iya samuwarka idan Allah maɗaukakin sarki ya so ya same ka. Saboda ni? Saboda kasancewa mutuwa duk yadda ake gudunta, to tana iya cin muku. Allah ce: "Qul lan yanfa'ukumul firara in farattum min al-mauti aw al-qatl wa idhan la tamatta'una illa qalila." Sannan wani waje aka ce a cikin Nisa'i menene? "Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada." Aka ce: "Qul lan yanfa'ukumul firar." Manzo Allah, ka ce da su gudu ba zai iya amfanar da ku komi ba, wai kun yi gudu don jin tsoron mutuwa ko kuma kun yi gudu don jin tsoron a kashe ku, wannan ba zai iya amfanar da ku komi ba. In ma ka mutu wurin yaƙi ka zama shahidi, in ma ka mutu saman gadonka, kaga baka mutu kana shahidi ba dai, sai in an ji maka na daga wurin yaƙi, kuma wannan matsala ta sauya. Kenan menene mutuwa? Allah ya ce muna: "Aina ma takunu", duk inda ku kasance, yudrikumul maut, mutuwa za ta riske ku ta cin muku duk inda ka kasance. Kaga in kai soro mai hawa 70 ka haye sama don yin tsoron mutuwa, kaga ma kai kusa kusa da ita, da mala'ika ya zo sai ciki. Kaga in kuma cikin ƙasa dai kake dai, kaga Allah ya ce: "Walau kuntum fi burujin mushayyad", duk inda kake mutuwan nan da lokacin ta yayi, to zaka mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan gudun mutuwa bai hana mutum ya mutu. Sannan kuma jin tsoro wannan ba a san shi ma ga ɗan adam, musamman ana son kullum ka riƙa kasancewa zarumi. Shi sa kake ga in kana karanta shu'ura, kana ga yadda su Imru'ul Qais suke mamayan mutuwa, duk inda mutuwa zai suka ce su ne can. Khalid ibn Walid bayan ya shiga addinin musulunci ya yi yaƙe-yaƙe masu ɗan karon sunkuru, abin da ake ce masu sunkuru, shi saboda matsayin shi har ya wuce wani komanda, ya wuce wani me martaba ta ƙarshe, ya wuce maresha, ya wuce komi, babu wani sunkuru wanda bai taka ba. Duk inda ke da kwai mutuwa, to sai ya biya ta can. Mun karanta a cikin hikiba inda ake jin tsoron abi hanya dan a kai Damask, a kai wajen Rumawa inda suke a yi yaƙi, to wannan hanya ya bi. Inda ba a bi shi ya fara bi, saboda babu jin tsoron mutuwa. Amma ya mutu a saman gado, har da zai mutuwa yana ta ‘yan maza za su mutuwa a saman gado, sun so su mutu a wurin yaƙi, amma kuma Allah bai nufa ba. Kaga yana nuna maka ba a san namiji da tsoro, da an ce maka ga wani, a'a, kai na fara gudu, a'a, ana son in dai gakka jefa kanka a cikin halaka, amma duk abin da za ka yi, ka hidda tsoro don ɗaukakar da addinin Allah. Allah ya sa mu dace. Allah yake cewa: "Faqala lahum Allahu mutu summa ahyahum." Daga nan kuma sai Allah ya rayar da su. Allah ya rayar da su bayan kwanaki guda 8, inda mafi yawa daga cikin malaman tafsiri. Kaga Allah ya rayar da su ne saboda ni? Saboda ya nuna musu cewa wannan gudun da suka yi bai amfana da su ko ga sunan su mutu. Ko wani lokaci wasu mutane sai an nuna musu wani abu na tsoro sannan suke kama jikin, suke kama kansu da ibada ko kuma da wani abu na rayuwa. To ka sawwara ka gani, wannan mutanen da Allah ya ce su mutu, Kai, an ce maka mutuwa wa saboda zahinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa kyalle da ruwa yana shahe goshinsa, yana cewa lalle mutuwa tana da zahi. Ka duba ka gani, sai mutum ya mutu kuma ya tashi, to ya zai kasancewa? Ai ya ga lahira karama, ko su ma mutum yayi, ko wani mari aka ma mutum ya ɗauke wuta, aka ce mai kana sake sallah, kana ƙara barin sallah ta wuce ka, ina ga da kyar ya ƙara bari. Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhu yana matashi, bai yi aure ba, yana zama a cikin masallaci, har ma kwana yana kama su a cikin masallaci. In aka zo majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ana ba da labarin mahalkin da aka yi, saboda manzo Allah yana musu fassarar mahalki, har ma tambayar su yake yi, wa yayi mahalki jiya? Kowa sai ya ga nasa mahalki, sai a fassara masa. Abdullahi bin Umar ya ce ni dai ban taɓa wani mahalki ba, ina son ni ma in yi mahalki dan in zo a tambaya sai in ga wannan mahalkin da ina wannan shauƙin, saboda ina jin yadda ake fassara mahalki, kowa yana jin daɗi. Yace ina kwance a cikin masallaci kawai sai ma sai ya mahalki, gashi alƙiyama ta tashi, mala'iku guda biyu, ɗaya ya kama hannunsa na dama, ɗaya ya kama hannunsa na hagu, an caccabo shi za a wuta da shi. Shi mahalkin da yake nan, ya ce ana jaye da shi nan ba nan ba, ana tai da shi kuma ana ce mishi la tahab, la gakka ji tsoro, kuma yana ganin wuta na maza da shi, kuma ana ta gashi tsoro. Kawai ya ce sai ya zabura daga mahalki, kaga shi ya samu abin gai. Kun mahalki kaga wanda ya zo ana zanta waye mahalki, ce ni ya mahalki, ya aka ya ce kaga an caccabo na an yi wuta da ni, kawai sai ni zabura. Manzo Allah ya ce madalla da Abdullahi ibn Umara inda dai kana yin qiyamul layli. Yace tun ran nan sai mutuwa ya kama kullun sai yayi qiyamul layli, sai da yan mutu ne kuma shikenan. Kaga shi ya ga abin tsoro kuma an ce masa madalla da shi inda yana qiyamul layli. Manzo Allah ma ya fassara masa da haka, to ya riƙe qiyamul layli sai rayuwarsa. To kaga shi ya ga, to kai ma wata in kai wani maliki ana maka ishara ne da cewa abin da kake ka bari, kuma Allah yana son ka da alkhairi, Allah ya so mu da alkhairi gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki la zu fadlin ala nas, ma'abuci falala na ga mutane. Allah ya mu kowa falala, ya mu kowa baiwa. Halitto kama da Allah ya kazo duniya, wannan falala ce. Da Allah ya ga dama da tun kana cikin ciki za a kashe ka, ko kuma da kana fitowa duniya za a kashe ka. To falala ce Allah ya maka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka lahiya, ya baka ƙarhi, ya baka kaza. Wannan duk falala ce wadda Allah ya maka, wadda wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuwa. In aka ce kilga ni'imar da Allah ya maka, Allah ya ce ba za ka iya ƙirga ba. Ko ganin da Allah ya maka kana gani, ka ga makaho shi bai gani. Allah ya maka kana ji, kurma bai ji. Allah ya maka kana tahiya, gurgu bai iyawa. To kaga wannan ni'imomi na wanda ya kamata mu riƙa yi ma Allah godiya akan su. Allah ya wadatar da kai, ya ma kaza, to in ka gode masa kuma zai ƙara maka. Ya ce idan la in shakartum la azidannakum. Amma sai Allah ya ce walakinna aksaran nasi, sai dai mafi yawan mutane wanda Allah ya ma ni'ima, la yashkurun, ba sa godiya akan wannan ni'ima da Allah ya musu. To kuma wannan ni'ima wani lokaci wani waje sai aka ce wa qalilan ko wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya ce bayu ɗan kaɗan na suke godiya akan ni'imar da Allah ya ba su. Duk wani abu da Allah ya baka, to ba ma sai ya ce ka gode mini ba, kawai Allah yana cewa ka gode mini akan wannan ni'ima da ni maka. Bayan an ba Annabi Dawud ni'imomi kala-kala, an ba shi mu'ujizozi, Annabi Sulaiman ma haka. Ƙarshe dai Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra. In gidan Annabi Dawud, to ku gode ma Allah, kuma Allah godiya akan wannan ni'imomin da ya muku. To kuma ɗan kaɗan na suke godiya. Nan annas ba yana nufin kafirai ba, a'a, yana nufin kowa da kowa, duk wani ɗan adam ya shiga, kan kafiri kan musulmi, kowa ya shiga a cikin wannan kalmar cewa Allah ya ma kowa falala, sai dai kuma ba kowa ne ba yake gode ma Allah. Shi dama kahiri can shi ya sani, amma mu musulmai da Allah ya ma ni'ima, to za mu tasawuri da wannan ni'imar da Allah ya mana ne cikin abin da Allah yake so, kuma sai mu riƙa godiya akan ni'imar da ya mana dai ya ƙara muna. Saboda in kana saba ma Allah akan ni'imar da ya maka, to wallahi Allah zai iya amshe maka wannan ni'ima, kuma kaga kandan ta dawo da wuya, saboda baka gode masa ba akan ni'ima. Allah ya sa mu iya godiya akan ni'imar da ya muna. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Na'am, Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, sannan kuma ku yi yaƙi wajen ɗaukakar da kalmar Allah, wa alamu, sannan ku sani, annallaha, tabbas Allah Maɗaukakin sarki, sami'un, mai yawan jin bayan sana da akan duk abun da suke ambatawa, alimun, sannan kuma masani ne akan duk abun da suke aikatawa. Nan kun ga tana da alaƙa da ayar da ta gabata, an yi zance akan kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut. Wannan mutuwa shine abun da aka nuna musu na jihadi suka fito domin tsere mata. Nan kuma sai Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi wajen ɗaukakar da kalmar Allah. Yaƙi ana yin shi na litakuna kalmatullahi hiyal uliya. Amma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaya akan wanda zai fita yaƙi domin kare ƙabilarsu, da wanda zai fita yaƙi domin kare gidansu, da wanda zai fita yaƙi saboda riya, da wanda zai fita yaƙi saboda yana da ƙarhi, wai waye saboda Allah. Manzala ce man qatala litakuna kalmatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah, wanda yayi yaƙi saboda kalmar Allah ta kasance a sama, to wannan shine yayi yaƙi saboda Allah. Allah ya ba mu iya yin yaƙi saboda ɗaukar da kalmar sa. To wannan yaƙi ya kasu kasu suka da dama. Akwai yaƙi da takobi wanda za a tafiya a kai jihadi a wuri, a mai da kowa sai ya kasance musulmi, sai ya kasance mumini, ko kuma su ba da jizya wanda ba su. Amma a irin wannan lokatukan da muke ciki, ta babu wani abu wanda yake jihadi ne sai dai faɗa. Yanzu faɗa ne, an buge ka kai ma karama. Amma zancen jihadi da ake zance yana da ƙa'idodi, yana da abubuwan da sai an cika sannan jihadi yake tabbata. Jihadi wanda ke da kwai, na farko akwai jihadun nafs, mutum ya raƙi rayuwarsa wajen mi? Wajen bauta ma Allah, wajen mi? Wajen kauce ma duk abin da Allah bai so. Wannan shine babban jihadin da mutum zashi. Ka yaƙe ci kanka da kanka, ka fara da kanka kan dan ma ka fara da wani. Waɗancan da suka ce alam tara ilal ladina, me ake ta cikin suratul nisa'i, an yi zance wanda aka rubuta ma yaƙi, sai aka ce a kufu aydiyakum wa aqimus sala wa atu zakka, ku dai ku ta sallah, kuna tsaye da sallah, kuna ba da zakka, kuna aikin nagarta, ku zamanto nagari. Wannan shine babban jihadi. In kowa ya kasance nagari, kun ga magana ta ƙare. In jihadi ya zo, ko da ko ya zo, to akwai wanda za su iya tafiya domin ɗaukar da kalmar Allah, saboda sun san abin da za a samu a cikinsa. Saboda jihadi ni ake samu a cikin ƙarshe? Aljanna. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ita ce kawai ake duba aljanna. To na farko ka yakaci kanka, ka gyara rayuwarka, ka gyara zuciyarka, ba hasada, ba ƙiyayya, ba gaba, ba saba ma Allah, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Sannan menene? Yi ma Allah da'a, yin salloli, yin azumin nafila, yin sallan nafila, ba da sadaka, kyautata ma ƴan uwa, yin gaskiya, yin amana, barin saba alƙawali, duka ka kasance nagari. To kai ka yakaci kanka da kanka. To in ka samu kai haka, to shikenan zaka fito kai ta da'awa, kana yada addinin Allah. Wannan kuma shine jihadi da ake so mutum yayi, ya tarbiyantar da mutane, ya karantar da mutane, ya sa su kasance nagari. To wannan shine babban jihadi wanda sai da aka yi shekara 13 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da wannan tauhidi a cikin garin Makka, kan dan ma a fita Madina, kan da a tai ayi zanta ayi yaki. To kaga sai kowa ya gyaru sannan kuma ake tafiya ayi yaki, kowa yana da ƙarfi na imani cikakke, sannan ake zancen jihadi. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki wajen ɗaukakar da kalmar Allah, wa alamu, sannan ku sani, annallaha sami'un alim, Allah madaukakin sarki mai jina sannan kuma mai gani ne akan duk abin da kuke aikatawa. An kawo waɗannan sunayen na Ubangiji guda biyu a wannan wurin saboda a nuna maka kai da kake tafiya jihadi, kai da kake gyara kanka, Allah ya san abin da kake yi kuma yana ganin abin da kake yi. Kai ma da ka tafi kana yi, Allah yana ganin ka kuma ya san abin da kake yi. In dan sana ya sani, in ma ba dan sana ba ya sani. Allah ya ba mu ikon mai dansa. Allah ce man dallabi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Na'am, Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah madaukakin sarki ramce ramce mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, Allah ya lullumka masa wannan ramcen da ya ba da, adha'afan kathira, lumki balinkin lumki mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah shi yake badawa kuma shi yake karbewa, shi yake karbewa kuma shi yake badawa. Wa ilaihi turja'un, kuma gabaki ɗaya kowa ko da komi zai koma ga Allah madaukakin sarki. Wannan aya malaman tafsiri kamar Ibn Ashur yake cewa Allah ya kata a wannan gaba ta zancen yaƙi da a nuna maka yaƙi yana yiwuwa ne lokacin da ke da kwai dukiya, lokacin da ke da kwai tallafi na dukiya, in ma yaƙi na a ce da takobi, in ma yaƙi na ɗaukakar da kalmar Allah, dole sai da mi, dole sai da dukiya. Babu inda zaka jin yaƙi dole sai an yi zancen dukiya. Wajahidu bi amwalikum, sannan a ce wa anfusikum, sai an ce dukiya, sannan a ce kawunanku. Ita dukiya ita ce salon tahiya. Kisa dan uwa Malam Isa, Allah saka masa da alkhairi, ya ce je inda ko kuɗi sannan zaka ganin cewa jihadi yana tafiya da kyau, karantarwa tana tafiya da kyau. Amma in kana tunanin shinkafa ta ƙare gida, yara ba su da kuɗin karin sahiya, to ayan ma in ka jawo tana iya ta wancan kwana, ko ka haɗo ta da wata aya wadda ba ita ba, karatun ma ba zai daidaita da kyawu ba. Amma in ka san da ka fita daga tafsiri ga wata ƙatayyar mota mai sanyi za a sa ka ciki da wasu kaji zuwa gida, ai ayoyin da komi da komi zai fito da kyawu. To Allah ya ba mu iko da samun dukiya mai albarka. To wannan dukiya ita ce take gyara tafiya. Sayyidina Khadija, wanda ita ce mata ta farko da ta fara musulunta a cikin wannan al'umma tamu, ita ce wadda ta fara musulunta, ta kama da dukiyarta wajen ganin wannan addini ya kai inda ya kai. Manzo Allah ya ce wannan matan, kaga Allah ya ce ai mata wasiya da tana da gida a cikin aljanna. Duk wanda ya kama irin sayyidina Abubakar, wanda duk dukiyarsa ya ba da, irin Sayyidina Umar, irin su Usman, duka sun ba da dukiya domin tayar da wannan addini, kuma su ma suka zo da kansu aka yi. Malaman tafsiri suka ce wannan aya da ta sabko, man zallabi yuqridullaha qardan hasana, wa zai ba Allah ramce ramce mai kyau, Allah ya lullumka masa lumki balinkin. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake da shi ce da shi Abu Dahdah, Abu Dahdah al-Ansari, yana nan majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya ta sabko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Wannan sahabin Abu Dahda ya ce Allah ya ce wa zai ba sa ramci mai kyau sannan ya masa linkin balinkin a gobe lahira. Manzo Allah ya ce lalle haka Allah ya ce. Ya ce manzo Allah ba na hannunku. Manzo Allah ya ba su hannunsa ya damƙa. Ya ce manzo Allah na ba da gona ta mai ɗauke da iccen dabino 7,000 a cikinta, matarsa da ɗiyanta suna cikin gonan, da mammarsa suna cikin gona. Ya ce ya ba Allah ramce, Allah ya ba sa irinta a cikin aljanna.
Allahu akbar.
Shi ya koma wani tsohon gida da ke gare shi can, wata tsohuwar gona. Ya dawo gida ya ce ya Ummu Dahda, mun ɗauko magana, mun ba Allah ramcen duk gonar gata mu gaba ɗaya, da haka da ke da yara da uwar gida duka a fito, gona ta zama ta Allah. Kaga in kai na a wanga zamani sai a ce ka haukace. Dala yaron ne ya haukace, ya ji aya manzal lazi yuqridullah, ya zaka ya ce ke tashi ki bar gida, mun ba Allah ramcen gida. Dala a samu wasu alarmomi a zaka amaka ruqya, wani ya haukace. To kun ga Allah ya sauke. Mammarsa ta ce masa madalla da wannan ramcen da ka ba da mai kyau, kuma Allah shi maka albarka. Sai ta ƙarfafa shi. Kaga ba a zancen uwar gida fa, uwa ce aka ce ku fito, ita uwar gida ai da an yi to ita ma ta tafi. To wannan yake nuna cewa ashe da'awa da menene yana tasiri lokacin da iyaye suka kama a ciki. Amma inda ta ce kai wanga ba, kaga kuma komai ya roshe, kuma shi ba zai ja baya ba. Wannan yake nuna ƙarhin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Wannan mutumin Abu Dahda ya ba da wannan gonar tasa ramce ga Allah, Allah ya lullumka masa ita a cikin aljanna. Kaga ko ramcen da ya ba da ya masa kyawu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah yake cewa qardan hasanan, ramce mai kyau. Me yasa Imam al-Qurtubi ya ce an kira sa da ramce mai kyau? Saboda ka san da cewa kuma a gaba sai aka ce fa yudaifuhu lahu adafan kasira, za a lullumka maka linkin balinkin. Saboda duk wanda ya san in ya ba da ramce za a maido mai da abin da ya ba da, to ba zai ji shakku ba wurin ba da. Ina zaka ni ce wani ka bani ramcen kaza, in ka san ina maidawa, anya zaka ce ka hana? Amma in ka san mutum yana ɗan rarramtuwa nan bai maida, ai wani zai kiran ka ce wani in ka ba wani ramce to sai dai ka ba da sadaka. To kaga in ya zo wurinka sai dai ka ce bai da, baka da. To duk wanda ya san da cewa ana maida masa abin da ya ba da, to ba zai ji tsoron ba da ba. Allah ya halitta, shi yake ba da, shi yake amsa, ya ce ka bashi ramce, to kaga baki jin shakkun zai iya maido maka da wannan abun. Da aka saukar da waɗannan ayoyin da ire-iren su, Yahudawa suka yi mummunan fahimta game da aya. Ɗaya daga cikin su ya game da sayyidina Abubakar ya ce kai, ubangijin kuma ba mawadaci na ba, talaka ne, saboda gare mu yake nema a bashi ramce. Sayyidina Abubakar ya kafta masa mari, ya ce sai ya kai ƙarar saurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan dan a zo har Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Aka ce sanaktu ma qalu, kun ba ma nan ba, wa qatalahum al-anbiya bi ghairi haqqin. Allah ya ce lalle ya ji. Kenan kan dan sayyidina Abubakar ya zo wancan ba Yahuda ya ce ƙarya ne, amma ayat ta riga su. Allah ya ce na ji zancen da waɗannan da suka ce Allah talaka na, su ne mawadata. Allah ya ce to sanaktu ma qalu, abin da suka ce za mu rubuta mu aji. Kaga ya ga ce a rubuta aji, za a ci gaba da karanta kuma ana la'antar su. Kuma ba nan ba sai aka ce ai sun kashe annaba ba tare da komi ba, kenan laifi ba gudana ma suka yi ba, sun yi laifuka da dama, kuma duk sai Allah ya kama su akan haka. To Allah madaukakin sarki ya ce ka ba da ramce mai kyau. Ibn al-Qayyim a cikin tafsirin sa yake cewa dubi yadda Allah madaukakin sarki ya tausasa akan cewa wa zai ba Allah ramce mai kyau, Allah ya lullumka masa wurin basuwa. Diba kalmar da aka yi amfani da ita, man dallazi yuqridu Allah qardan hasan, cikin taushi, wai wa zai ba Allah ramce mai kyau, dan a nuna maka Allah madaukakin sarki yana son ka ba da dukiyarka domin a lumka maka linkin balinkin a ranar tashin kiyama. Sannan kuma yake cewa shi da Ibn al-Qayyim a cikin tafsirin sa, Ibn al-Qayyim yana da tafsiri, amma ba tafsiri ba guda haka, a'a, wasu ayoyi ne aka ɗauka aka yi tafsirin su, aka yi tafsirin waɗannan ayoyin na Alƙur'ani, to wannan tana cikin su. Yace qard bai kasancewa hasan sai ya cike sharuɗa guda uku. A gaggauce kenan. Wannan bashi ba zai kasance bashi ba mai kyau da Allah ya ce ka ba da sai ya cike sharuɗa guda uku. Malam Ibn al-Qayyim ya ce sharadi na farko, ay yakuna min tayyibi malahu la min radi'i wa hadisi. Sharadi na farko ya kasance dukiyar da zaka ba Allah ya kasance dukiya ta mai kyau, ba lalatattar dukiya ba, ba dukiya ta haramun ba. In ka ba Allah dukiya ta haramun, to Allah bai so. Shi sa kafirai, wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Kenan ba a karɓar duk abin da yake nasu na saboda ba su yi imani ba. Sannan hadisi Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki na bai karɓa dukiya sai mai tsarki. Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine sharadin farko. In ka sato dukiyan mutane ka ba da sadaka, to ba sadaka ba ka ba da, Allah bai so, saboda dukiya ce ta haramun. Amma ka nemo da gumin jikinka ka ba da, to nan Allah zai karɓa kuma ya saka maka da abunda ya fi aka abunda ka ba da. Wannan sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu ya ce mutum ya fitar da ita rayuwarsa tana yalwace, walladina yu'tuna ma atawa qulubuhum wajila. Sannan kuma cikin sharadin na biyu ya kasance ka ba da da Allah. Ko ka ba da in ba da Allah ba, kaga Da bai kasance hasan ba. Sharaɗin farko ya kasance dukiya ta halal, sharaɗi na biyu ya kasance ka ba da dan samun yarda Allah, dan Allah ya baka lada. Sharaɗi na uku na ƙarshe, wanda ka ba gakka masa guri. La tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Dakka ba da dan riya, dakka ba da kana ma wanda ka ba guri. Guri ko gori?
Gori.
Ha?
Gori.
Gori, to gori, guri wani abu ko? To, gakka ba wani dukiya ko sadaka ko kyauta dan riya, kuma gakka ba sa kana masa gori. In ka masa gori, to wannan abun da kai kaga baka yi daidai, baka da lada ko dai a wurin Allah. Haka in ka ba da dan riya, shi ma baka da lada ko dai a wurin Allah. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan sharuɗa guda uku, ya ce da bai kasance qardun hasan sai ya cike su, ya kasance dukiya ta halal, ya kasance ka ba da dan Allah, sannan kuma ka ba da ba tare da gori ba, kuma ba tare da riya ba. Wannan sharuɗa za mu dawo akan su insha Allah a karatu na gaba, da kuma abin da malamai suka ambata a cikin haka. Ziyara gidan yari ce.
Ziyara.
Eh.
Darul Hadis bayan la'asar gidan yari.
Allah ji.
Eh.
Kwamiti na Darul Hadis.
Eh.
To, akwai sanarwa, dan uwa Malam Isa, limami babba na masallacin Darul Hadis, yake sanar da ƴan uwa Fondation Imam Darul Hijr, wanda yake jagoranci tare da mu gaba ɗaya, suna sanar da ƴan uwa cewa akwai ziyara gidan yari a prison civil kenan a ranar Lundi da marece da la'asar kenan za a taru, ina ga a Darul Hadis, sannan za a tafi wajen ziyara insha Allah. Allah ya ba da ikon halarta. Sannan kuma muna cewa ‘yan uwa da suke da tambayoyi suna iya rubuta su bado, sai a riƙa ba su amsa a cikin karatuttuka. In na hadisi ne a karatun hadisi, in kuma na tafsiri ne a karatun tafsiri, in kuma na fiqh ne shi ma a karatun fiqh. Kowa zai ji amsar shi daidai gwargwado. Sannan kuma akwai ci gaba da karatun Adabul Mufrad a wannan masallacin insha Allah. A gobe shi ma za a koma wannan karatun, a nan za a yi shi insha Allah. Kandan kuma darasi na gaba tana yiwa a yi shi a koma Darul Hadis in Allah ya kai mana da lahiya. Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sa muna albarka a karatutukanmu, Allah ya sa muna albarka a rayuwarmu. Waɗanda suka ɗauki ɗaune waɗannan ayyuka daga sa gidan rediyo da masu kula da ɗauka 'yan Sunna Media, Allah ya sa musu albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu da ke zawa saurare da yi gaba ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya sa mu dukiya albarka, Allah ya ba mu sa'a duniya da lahira, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Jazakumullahu khairan.